Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Bayan da a kwanakin baya gwamnatin jihar Jigawa ta dawo da ma'aikatanta 'yan mataki na 12 zuwa sama bakin aiki, a wannan karan ta yi mai gaba ɗaya.
Kwanakin baya mun ce ma'aikata na level 12 zuwa sama su koma aiki domin mu gwada, kuma sun koma, mun gwada kuma mun tabbatar suna bin ka'idojin da aka shimfiɗa na kare wannan cuta gwargwadon iko. Wannan ya sa muka samu ƙarfin gwiwa cewa duka ma'aikacin da yake Jigawa ya koma bakin aiki, kuma a bi tsarurrukan da aka saba na wannan cuta, shine a sa wannan takunkumi na fuska, a yi tsafta, kuma wurin zama a ofis a ba da ɗan tazara.
Idan ana maganar biyan haƙoƙin ma'aikata waɗanda suka bar aiki, to ba shakka jihar Jigawa ba ta da tsara a wannan gwamnatin ta Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar.
Shi har kullum idan muka fito da tsare-tsare na biya kuma da haƙƙoƙin mutane, a take ke ba mu gudunmawar cewar aje a biya mutane haƙƙinsu, ba don komai ba saboda shi mutum mai adalci, kuma ya san haƙƙin mutane, ya san haƙƙin ɗan adam.
Daga ƙaramar hukumar Dutse kuwa, Muhammad Nasir Kadrida ne ya shigo filin da bayanin irin ayyukan da gwamnatin Mai Talamis ta yi a babban birnin wannan jiha, wato Dutse.
Akwai ayyuka a Mechanic Village wanda da ba hanyar da za ka shiga ka kai gyaran motar ka, maimakon kai da ka tafi gyara, in an gyara maka kafin ka fito gyaran ya rushe. Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Talamis ya yi wannan ayyuka.
Waɗannan su ne abinda shirin namu na Aiki da Cikawa na wannan rana ya ƙunsa, wadda kuma gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Mai Talamis ke ɗaukar nauyin kawo muku domin fayyace manufofi, shirye-shirye har ma da aikace-aikacenta ga al'ummar jihar Jigawa. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Zalkifil Abdallah da ke muku barka da wannan lokaci, tare kuma da fatar an yi sallah lafiya.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, shirin namu na yau zai faro ne daga gidan gwamnatin wannan jiha domin kawo wa masu sauraro jawabin da gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar kan yi lokaci bayan lokaci dangane da halin da ake ciki game da yaƙi da annobar nan ta corona a wannan jiha. Da yammacin ranar Litinin ɗinnan ne da ta gabata, gwamnan ya gabatar da jawabi ga al'ummar wannan jiha dangane da wasu sabbin matakan da gwamnatinsa ta ɗauka. Ga mai girma gwamna.
Kamar yadda kuka sani, sati 2 da ya wuce mun yi bayani akan wannan annoba da ta sami duniya, kuma yau na ga ya dace mu sake bayani. To godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, domin Allah ya taimake mu a Jigawa yau kwana 16 kenan ba mu sami wanda ya kamu da wannan cuta ba, kuma mutum ɗayan ma da yake isolation center ake ba shi magani, Allah ya sa ya warke, kuma mutum ɗaya da yake Yobe zu babu mai ɗauke da wannan cuta a isolation center ko guda ɗaya. Wannan sai dai mu Allah godiya, kuma mu ci gaba da addu'o'i na Allah ya ci gaba da kariya. Kuma sanin kanku ne, kullum muna gwada cutar nan, Kuma duka asibitocinmu manya, duk wanda ya zo da alamu wannan cuta ana keɓe shi, a ɗau samfurinsa a je a gwada. Allah ya kiyaye ba mu samu mai ɗauke da wannan cuta ba. Bayan haka, mutane da suke mana waya su ma suna yi, da wakilanmu na local government 27 wayanda suke ba mu labarin mai cuta take ciki, su ma suna turo da nasu labarai in sun ga mai alamu wannan cuta, kuma ana zuwa ana gwadawa, kuma Allah yana karewa. Mun gode Allah, Allah kuma ya ci gaba da kare mutanen Jigawa. Bayan wannan, sanin kanku ne ita wannan cuta ba ta ɓuya, dan da ita za a ji ta kuma za a gani kuma za ta yaɗu, mutane da yawa za su yi ta rashin lafiya kamar yadda aka yi a baya, kuma za a ga mace-mace inda ita. To alhamdulillah, muna bi ko ina muna jin labari ko da mun tsallake wani akwai ƙarin mura ko kuma wannan alamomi a jiha, ko kuma akwai ƙarin mace-macen da ba a gane kansu ba a jiha. Allah ya sa ba mu samu wannan rahoton da yake nuna akwai wannan ba. To wannan ba zai sa mu tsaya ba, za mu ci gaba da ƙoƙarin neman yadda za mu yi ta bincike ko da wani ya kamu da wannan kafin ya yaɗa wa mutane, mu ga mun yi ƙoƙarin gano shi da gaggawa. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala ƙwarai da gaske domin taimakonsa ne ya kai mu ga wannan nasara. To kamar yadda kuka sani, kwanakin baya mun ce ma'aikata na level 12 zuwa sama su koma aiki domin mu gwada, kuma sun koma, mun gwada kuma mun tabbatar suna bin ka'idojin da aka shimfiɗa na kare wannan cuta gwargwadon iko. Wannan ya sa muka samu ƙarfin gwiwa cewa daga gobe 4 ga watan August duka ma'aikacin da yake Jigawa ya koma bakin aiki, kuma a bi tsarurrukan da aka saba na wannan cuta, shine a sa wannan takunkumi na fuska, a yi tsafta, kuma wurin zama a ofis a ba da ɗan tazara. Kuma mun yi magana da hukumar lafiya ta jiha, ma'aikatan lafiya ta jiha, domin ta yi magana da shi shugaban ma'aikata domin a ga duka bukatu da kuma abin da ake nema don a tabbata an kare rayuwar mutane, a taimaka a yi yadda za a samu tsari kamar yadda aka samu na waɗanda suka dawo daga 12 zuwa sama.
To dangane da umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar kuwa na sake buɗe makarantu, Gwamna Badaru ya yi ƙarin haske dangane da yadda gwamnatin wannan jiha za ta aiwatar da wannan umarni na gwamnatin tarayyar.
To kamar yadda kuka ji daman a wancan magana da na yi, na ce muna jiran gwamnatin tarayya ta ba da shawarar yadda za a yi, kuma gwamnatin shawarar tarayya ta ba da shawara, ta umarci a buɗe makarantun ta 4 ga watan Ogas ɗin nan a fara zuwa makaranta, wanda mu ma a Jigawa mun kira mutane a buɗe makarantu. To sai dai mu a Jigawa kamar yadda muka saba muna farawa ne da kaɗan mu nazarci abin sannan sai mu faɗaɗa. So a daga dai gobe makarantu kamar guda 40 za su buɗe na waɗanda za su yi jarabawa na senior secondary school da na junior secondary school da na primary school, kamar aji shida na primary school kenan. Kowanne ɓari ɗaya a cikin wannan guda uku mun ɗauki makarantu 10 mu fara da su domin mu ga yadda tsarin yake, ko mu tabbatar da cewa idan an buɗe sauran makarantun za a tabbatar cewa an yi abin yadda ya kamata kuma an bi ka'idojin da ya kamata kuma ba mu sa yara cikin haɗari ba. Bayan wannan mun ce mun zaɓi makarantu na mutane, wato private school guda 10 su ma su buɗe domin mu fara gani su ma yadda za su yi. So daga gobe za a buɗe makarantu guda 40, 10 a secondary school 'yan aji uku da za su fita, 10 a junior secondary school su ma da za su yi jaraba fita, 10 a primary school da su ma za su fita, sannan 10 a private school wanda suke su ma za su ɗauki waɗannan ɗaliban ne waɗanda za su fita daga makarantu, za su ko canja aji, zuwa za su canja makaranta daga primary wato junior, daga junior kuma zuwa secondary. So wannan shine za mu gwada idan mun yi kwana biyu uku Mun ga abin da aka samu, za mu ci gaba da faɗaɗawa. Muna ganin da yardar Ubangiji su wayannan category ɗin, wato wayannan tsarin guda uku ko huɗu, da yardar Ubangiji muna gani daga nan zuwa wata 2 za mu yi ƙoƙarin tabbatar da cewa kowa ya koma idan abubuwa sun tafi daidai. Shugabannin lafiyarmu da kuma na ƙasa sun turo da tsare-tsare da za a bi daga wajen mazaunin yara, a tabbatar cewa ba cunkoso, da kuma yaran su ma sai sun sa takunkumi da bokitan wankin hannu, da kuma yadda za a yi ɗauki ƙa'idojin tsafta na makarantu, da abubuwa da yawa dai da aka rubuta wanda shi kwamishinan ilimi yana bi dalla-dalla. Shi ya sa ma dalilin da ya sa muka ce a fara da kaɗan mu gani. An fara da kaɗan mun gani, mun tabbatar da cewa babu matsala, sai mu ta yi a hankali a hankali har mu buɗe gaba ɗaya. Ina godiya matuƙa ga sarakunanmu da limamai da malamanmu da aka bi wa ƙa'idojin da aka shimfiɗa wajen bikin sallah. Mun gode ƙwarai da gaske da goyon bayan da aka ba gwamnati. Bayan wannan muna godiya da addu'o'in da aka yi akan Allah ya yaye wannan annoba, kuma gashi Allah yana taimakon mu. Bayan wannan ana amin sallah suna ta addu'a akan Allah ya inganta tattalin arzikinmu, Allah ya kawo damuna mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuma waɗanda suka taimaka mana hallau da addu'o'i da kuma a taimako na kuɗi, da malaman lafiyarmu da ba dare ba rana suke kwanci tashi ƙoƙarin cewa sun kare bazuwar wannan cuta. Muna musu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah ya ci gaba da kare mu, Allah ya kare ƙasa Najeriya, ya kare duniya gaba ɗaya daga wannan cuta.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Ina roƙon ku jama'a dukkanin al'umma talakawa.
Jigawa.
Ina roƙon ku jama'a dukkanin al'umma talakawa.
Jigawa.
Masu kuɗi ko mulki har ma kuɗin masu adawa.
Jigawa.
Ku tashi mu kama du'a'i mu roƙi Allah ya yafewa.
Jigawa.
Domin kuwa sabon Allah ya yi yawa a gidajen kowa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Ku ba da haɗin kai sosai don gyaran kudu har da arewa.
Jigawa.
Ku ba da haɗin kai sosai don gyaran kudu har da arewa.
Jigawa.
Tattalin arziki na ƙasar mu wallahi shine ya karyewa.
Jigawa.
Duk wanda ya zagi Buhari wallahi lallai kansa ya yi wa.
Jigawa.
Burin Baba Buhari a taimaki dukkanin talakawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Ni na rantse da Allah mai haƙuri tabbas zai dace.
Jigawa.
Ni na rantse da Allah mai haƙuri tabbas zai dace.
Jigawa.
Na ta kiran talakawa mai haƙuri domin mai dace.
Jigawa.
Wuya in ta yi wuya lallai kan Alƙur'ani ya ce.
Jigawa.
Akwai sauƙi a gabanta, don Allah ku tuna talakawa.
Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Barkanmu da dawowa masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fake zuwa muku daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Yanzu shirin namu zai leƙa hukumar biyan fansho ta wannan jiha wacce aka ɗora wa alhakin biyan haƙoƙin ma'aikata waɗanda suka yi ritaya. A kwanakin baya ne dai wannan hukuma ta biya wasu ma'aikata da suka bar aiki da waɗanda suka rasu haƙoƙinsu, inda a wancan lokacin shugaban hukumar Alhaji Hashim Fagam ya yi jawabi kamar haka.
Waɗannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, saboda ba watan da aka taɓa tsallakewa ba a biya wannan gida haƙoƙinsu da ake biya daga Minister of Finance ba da kuma local government. Wannan shine babban ƙarfin gwiwanmu na aikace-aikace da muke gudanarwa. Bayan haka, shi har kullum idan muka fito da tsare-tsare na biya kuma da hakkokin mutane, a take ke ba mu gudunmawar cewar aje a biya mutane hakkinsu.
Ba don komai ba saboda shi mutum ne mai adalci, kuma ya san hakkin mutane, ya san hakkin ɗan adam. Wannan dalili ya sa yau kwana 3 ko 4 da muka kare aikace-aikacen, muka sanar da shi, ya ce to lallai a biya mutane hakkin su, musamman ga yanayin da ƙasa take ciki. Kuma har kullum muna faɗa a duniya, kuma duniya ta sani, ba wai faɗa muke yi ba, duk Najeriya ba a Jigawa State. Saboda haka ba hakkin da ɗan adam da zai fito a Jigawa mu nema mutum biya ba zai sha biya ba a taki, tunda muna da kuɗin, ba kuɗin ne ba mu da shi. A duk Najeriya ba yadda ake gwamnatin da take ba da kuɗin da ya kamata ta bayar kamar a Jigawa. Tana ba da 17%, wato kashi 17 daga cikin 100, kuma kowane ma'aikaci na ba da kashi 8. In ka haɗa kashi 25 kenan. To duk wata wannan kuɗi yana zuwa akan mun kuma muna tura shi kamfanonin da suke domin juyawa. A shekara ta 2015 Mai zuwa yau, gwamnatin jihar Jigawa ta biya fansho da gratuity da ya fi sama da biliyan 27, sama da biliyan 27 haka gwamnatin jihar Jigawa ta biya daga Mai 2015 zuwa Mai 2020. Wannan alƙalunan suna nan a rubuce, kuma beneficiary ɗin suna nan, komai yana nan akan tsari da kuma bisa record da ya kamata a ajiye su. A yau za mu sake biyan waɗansu daga cikin waɗanda suka yi ritaya da kuma waɗanda suka rasu bisa lokacin da suke aiki da kuma waɗanda sun riga sun bar aikin amma kafin su cinye lokacinsu na fanshin Allah musu rasuwa, shi ne da kira death pension balance, da kuma refund wanda suka ba da gudunmawa ko suka ɗan ba da contribution na kamar wannan kashi 8 ɗin ya zama cewar ka ko sun bar aiki kafin lokacin su yi ko kuma dai wani dalili ya sa, to su ma za su iya rubutawa iya abin da suka bayar, shi ma za a tattara a mai musu. To a yau muna da jiha da muna da local government, muna da local government education authority. A matsayin jiha akwai mutum 72 wanda suka yi ritaya, an biya kuɗinsu 180,905,757 da kobo 44. A local government council, wato a matakin karamar hukuma, akwai mutum 51, an biya su kuɗi 86,969,551 da kobo 69. A matsayin local education authority, wato ɓangaren ilimi matakin farko, an biya wanda suka ritaya sun kama 198, an biya su 454,103,208 da kobo 47. Waɗannan su ne wanda suka yi ritaya, ya kama da in ka tara 72 da 51 da 198 zai baka mutum 321, wadda total kuɗinsa ya kama 726,178,517 da kwabo 60. Sai wanda suka mutu a bakin aiki, a matakin jiha akwai mutum tara, kuɗinsu ya kama 28,629,526 da kwabo 24. Waɗanda suka mutu a matakin ƙaramar hukuma mutum 17, kuɗinsu ya kama 25,356,000 da naira 80 ba kokowa. Sai wanda suka rasu a matakin ilimi matakin farko, local government education authority, su 13 ne, kuɗinsu ya kama 30,536,000 da naira 56 da ba kokowa. In ka tara tara da 17 da 13 zai baka jimillar 39, kuma kuɗin ya kama 84,520,662 Da kwabo 24.
To daga wannan batu na biyan haƙoƙin ma'aikata a wannan shiri za mu shigo da wani ɗan siyasa, Alhaji Muhammad Nasir, wadda ake wa lakabi da Kadrida. Shi dai Kadridan ya shigo wannan fili ne da bayanin irin ayyukan da a cewarsa gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya yi a ƙaramar hukumarsa ta Dutse, kuma babban birnin wannan jiha ta Jigawa, wadda waɗannan ayyukan sun taɓa rayuwar mazauna wannan birnin. Gashi da bakinsa.
Alhamdulillahi, gwamnatin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Talamis ya gudanar mana da ayyukan da suka shafi titi, ya gudanar mana da ayyukan da ya shafi makarantu, ya gudanar mana da ayyukan da ya shafi guraben kiwon lafiya, wato dispensary da ke cikin ward ward. A kusan ward da muke da ita 11, ina da kyakkyawan lissafi, a taƙaice kowane ward ya samu kyakkyawan dispensary wanda ake kira aihuwa lafiya. Wannan yana daga cikin alkhairin da gwamnatin Muhammadu Badaru Abubakar Talamis ta haifar a mazaɓu. Ta kuma ba da famfuna na ruwan sha, akwai wanda aka yi na sola, akwai wanda aka yi na tuƙa-tuƙa, akwai masallatai wanda aka yi ƙarƙashin 'yan majalisu wanda ya shafi constituency project. A majalisa ba budget take na al'umma don kanta ba, daga jiha take samun kuɗaɗe. Ƙarƙashin gwamnatin jiha take gudanar da ayyukan masallatai da islamiyoyi da ma taimakon ɗaiɗaikun al'umma wanda aka ga abin ya tunzura ya kai matsakar a taimaka, an ba da kula akan wannan. A maganar tituna kuwa, alhamdulillahi, idan ka shigo cikin garin Dutse akwai tsohuwar kwalta wanda ta samu lalacewa tun ta hanyar Government House wadda ta tafi Kaci. Mai girma gwamna Badaru Abubakar Talamis ya aiwatar da wannan gada. Akwai wanda ta taso daga Kaci ta shigo Zai zuwa masallacin Ahli Sunna. Muhammadu Abubakar Badaru ya gaji wannan a ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin Sule. Alhamdulillahi, ya kammala ayyukan wanda gadar da ake yi a yanzu sama da shekara 30 ake ƙoƙarin ya za a yi ta, ba a samu damar an yi ta ba sai a wannan ƙarni na gwamnatin mai girma Abubakar Badaru Talamis. Sannan akwai hanya da ya gada daga tsohuwar gwamnati a cikin garin Dutse wanda ta tashi daga Police Runabout ta tafi NNPC, wanda two lanes ne, aiki ne na federal government, amma state ce ta kuduri kafin federal government ta settle nata. An fara hitin tsohuwar gwamnati, Allah kuma bai ba su iko sun kammala ba, sai Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Talamis ya zo ya karasar da wannan titi tun daga NNPC ya taho police headquarter, ya gangara ya tafi kwanar Huguma, wanda two lanes ne. Alhamdulillahi, akwai ayyuka a Mechanic Village wanda da ba hanyar da za ka shiga ka kai gyaran motar ka, maimakon kai da ka tafi gyara in an gyara maka kafin ka fito gyaran ya rushe. Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Talamis ya yi wannan ayyuka. Akwai police barrack, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya yi aiki a wannan police barrack, an fasa layi, an yi tituna, an yi musu kwalbatai. Idan ka shiga cikin Yalwawa, mutanen nan ba irin azaba da ba su sha ba game da ya za a yi samu hanyar da za su dinga shiga unguwarsu ko suna fita idan an shiga irin wannan yanayi na damuna. To mai girma gwamna ya duba ya ga yanayin da mutanen suke ciki, ya ce a je a fasa titi, a yanyanka ta, a yi layuka, a sa musu ma wuta domin su ga haske su mori amfani demokuraɗiyya. A sannan idan ka tafi Warwaɗe akwai hanya wanda mai girma Bakar Badaru Talamis a ƙarƙashin mulkinsa ya gaje ta ga tsohuwar gwamnati. A wannan aka yi wannan aiki. A da ta taho daga Sakwaya, ita ma a ƙarƙashin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Talamis aka yi ta. Kuma babban abu na biyu wanda muna alfahari da shi, a ƙarƙashin mai girma gwamna an yi wa mata empowerment na harkar kiwon dabbobi, wanda mata ne a mazaɓu a ƙauyuka sun samu abin da suka riƙe ya zama jari a hannun suke juyawa. A wannan ɓangaren raya ɗan adam kenan. A sannan idan muka koma ɓangaren makarantu, mun samu ƙarin secondary school manya-manya, amma babban birni na cikin garin Dutse, idan ka kula wajen tsohuwar kasuwa, akwai babbar makaranta ta science Wanda da ba mu da ita, yanzu ana yi mana ita a ƙarƙashin wannan gwamnati, wanda kuma ta lankwame miliyoyin nerori domin ganin cewa an raya ilimi a jihar Jigawa.
To sai a dakace mu a shiri na gaba inda za mu ɗora a turmi na biyu na wannan hirar.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na Buhari a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Gwamna Badaru Talamis, ka ja gaba, yau jama'a suna bunka. Kowa ya yarda tsarin kare dattijai na ta san barka. Ka ɗora jihar Jigawa a kan turba ta ƙwarewa la shakka. Rabu ga gwamnan mu jagora mai farar aniyar da ke lura. Gurin sai ya kakkaɓe zalunci, amma wasu ke ta yin suka.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na Buhari a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Sai ka musu uzuri ba batun da tuni sun saba ha'inci. Da sannu a sannu sa lura domin sun yi jiki da zalunci. Kuma ma sa faɗa tun da dai a Jigawa ka toshe cin hanci. Na san ita gaskiya ɗaya ce, duk wanda ya ƙi ta ya kauce. Wata ran na tabbata za su zo su bige da yabanka jagora.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na Buhari a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Ni wannan lamari gaskiyar magana ke bani mamaki. Musulmi ne kakaf mun riƙe Allah ɗaya babu mai gunki. Amma ga gaskiya na gudu bayan mu muna shiga tsirki. Allah kai ne makaginmu, kai ne masanin bukatunmu. Duk mai ƙin gaskiya kai yi marbigire da abin da zai faɗi warwas.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na Buhari a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Duka-duka a nan muka zo ga ƙarshen shirin namu na yau a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa ta Baba Mai Talamis da ta ɗauki nauyinsa, sai abokin aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa, mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifil Abdallah da ke cewa Allahu subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana katangar ƙarfe daga duk wani abin ƙi. Daga nan Sawaba, fitilar rayuwa.